Wike ya faɗi dalilin da ya sa Fubara ya janye daga takarar gwamnan jihar Rivers. Sanata Shehu Buba da ya yi takarar gwamna a APC ɗin jihar Bauchi ya fice daga jam'iyyar ya koma PRP. Lamine Yamal zai je gasar cin kofin duniya duk da raunin da ya samu. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Ministan Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, Nyesom Wike, ya ce janyewar gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara daga takarar gwamna a zaɓen 2027 na da alaƙa da yarjejeniyar siyasa da aka yi domin dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar. Wike ya bayyana haka ne a ranar Litinin yayin da yake zantawa da manema labarai bayan duba wasu ayyukan gine-gine a Abuja. Ya ce matakin ya yi daidai da fahimtar juna da aka cimmawa yayin ƙoƙarin sulhu tsakanin manyan jigajigan siyasa a jihar Rivers. A kwanakin baya ne Fubara ya sanar da janyewarsa daga zaɓen fidda gwani na gwamna na jam'iyyar APC, inda ya ce ya ɗauki matakin ne bayan tuntuɓar komawa domin tabbatar da zaman lafiya, haɗin kai da kwanciyar hankali a jihar. 'Yan bindiga sun kai wani mummunan hari a tsakar dare a garin Yashikira da ke ƙaramar hukumar Baruten a jihar Kwara, inda suka kai farmaki a ofishin 'yan sanda da kuma fadar sarkin Yashikira tare da ƙona wani sashe na fadar. Rahotanni sun ce harin ya faru ne da misalin ƙarfe 2 na daren Lahadi wayewar Litinin. Maharan suka buɗe wuta a wurare daban-daban. Wannan lamari ne ya tilastawa mazauna yankin tserewa zuwa dazuka domin tsira da rayukansu. Sanata da ke wakiltar Bauchi ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya, Shehu Buba, ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar APC yana shirin komawa jam'iyyar PRP, yana mai zargin rashin adalci da ƙin bin dimokuraɗiyya a jam'iyyar APC. Sanata Shehu Buba dai na cikin mutane da suka nemi APC ta ba su tikitin takarar gwamnan jihar Bauchi, wanda tsohon gwamnan jihar MA Abubakar ya samu. A wata sanarwa da mai bashi shawara kan harkokin yaɗa labarai Sabo Muhammad ya fitar, sanatan ya bayyana cewa ya ɗauki matakin ne bayan tattaunawa da magoya bayansa, matasa, mata da masu ruwa da tsaki a siyasance a faɗin Bauchi ta Kudu da ma jihar Bauchi baki ɗaya. Sanata Shehu Buba ya kuma zargi APC da nuna wariya ga mambobi da suka daɗe suna aiki da jam'iyyar tare da yin watsi da buƙatun magoya bayanta a ƙasa. Sanatan ya bayyana cewa ya zaɓi komawa PRP ne saboda aƙidun jam'iyyar na adalci, gaskiya, riƙon amana da shugabanci mai amfani ga talakawa. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa adadin waɗanda ake zargin sun mutu sakamakon ɓarkewar cutar Ebola da ke addabar ƙasashen Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Uganda ya kai mutum 220, yayin da ake ci gaba da samun ƙarin masu kamuwa da cutar. Shugaban hukumar WHO Tedros Adhanom ya ce jinkirin gano masu ɗauke da cutar ya sa jami'an lafiya da masu bayar da agaji ke ƙoƙarin bin sawun yadda annobar ke bazuwa. Yana mai gargaɗin cewa cutar na yaɗuwa cikin sauri fiye da yadda ake daƙile ta. Gidan talabijin na TVC ya ruwaito Tedros yana bayyana hakan ne yayin wani zaman gaggawa da Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta Kudu ta yanar gizo, inda ya jaddada cewa akwai buƙatar ƙasashen da ke maƙwabtaka da Congo su ɗauki matakan kariya cikin gaggawa domin hana yaɗuwar annobar zuwa wasu yankuna. Mai horar da tawagar ƙasar Spain Luis de la Fuente ya saka matashin ɗan wasa Lamine Yamal cikin jerin 'yan wasa da za su wakilci ƙasar a gasar cin kofin duniya ta 2026, duk da rahoton cewa yana fama da rauni. Rahotannin sun bayyana cewa Yamal ya samu matsalar rauni a baya-bayan nan, lamarin da ya janyo damuwa tsakanin magoya baya da masu bibiyar ƙwallon ƙafa kan ko zai iya samun lafiya kafin fara gasar. Sai dai kocin Spain ɗin ya nuna amincewa da yanayin lafiyar ɗan wasan, yana mai cewa an saka shi cikin tawagar ne bayan amincewar likitoci da jami'an lafiya na ƙungiyar. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanan su. Wike ya faɗi dalilin da ya sa Fubara ya janye daga takarar gwamnan jihar Rivers. Sanata Shehu Buba da ya yi takarar gwamna a APC ɗin jihar Bauchi ya fice daga jam'iyyar ya koma PRP. Lamine Yamal zai je gasar cin kofin duniya duk da rauni da ya samu. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hanasu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.